Shahararren malami mai wa'azi na addinin Musulunci a garin Sokoto mai suna Malam Murtala Asada ya caccaki mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar tare da wasu manyan malamai waɗanda suke kare shi suke kuma goyon bayansa. Ai sauraro lafiya.
Cikin waɗanda sun hakarya tattalin arzikin Najeriya. Ina faɗin wannan ina maimaitawa saboda malaman hwada. Don in ka taɓa Atiku jin suka kamar ka taɓa wani sahabi cikin sahabban manzon Allah. Kowa ka taɓa baka jan an fara kuwa ana waran idanu sai ka taɓa Atiku Abubakar, Allah ya kasai. Allah kaka kai shi 12 na rana. Obasanjo, akwai wanda yawa Najeriya ɓanna irin Obasanjo? To wata fawa da Obasanjo ya ba Atiku Abubakar, fawar da babu wani mataimakin shugaban ƙasa Najeriya da an ka taɓa ba irin wannan dama. Abinda zai ba ku mamaki, shi yayi chairing na kwamiti na sayar da tattalin arzikin Najeriya. Kuna fahimta? Shi an kawa ciyaman gwanjo da gwamnatin Najeriya za ta yi na wasu kamfuna da wasu abubuwa mallakar gwamnatin tarayya. Shi Atiku Abubakar shi an kasa shi a ciyaman, amma kun san abin kunya. Ku tafi ku bincika, akwai wani clip na bidiyo wanda ya kamata kowa ya diba wannan clip ɗin. Abinda zai ba ku mamaki, duk mafi yawa Inyamurai ya sai samma, sai ka ga abu yana kusan manyan kuɗi sai a kasa su kusan kashi 9 a bada kashi guda, shikenan kawai ka wuce ka mallaka. A tambayi muna Atiku Abubakar, akwai 'yan arewa masu dukiya ko babu? Me yasa da za a yi gwanjo na tattalin arzikin Najeriya ya ɗauko Inyamurai maƙiyanmu 'yan kudancin Najeriya ya sai san musu irin wannan, kuka cewa wai shi an masoyan arewacin Najeriya? Abin da ya kamata ku lura, za ku ga duk masu tallar Atiku Abubakar har yau sun kasa nuna amfanin da yawa arewa, sai dai su hake da suka wasu 'yan takara. Kuma ni mamakin nika wai wanda ya ɗauko Atiku Abubakar har ya soke ka, ka tsaya kana kallo nai, don kamata ya kashe shure shi. Saboda na haɗa muku duk gwarita, wallahi da wanda ya ɗauko Bola Tinubu, da wanda ya ɗauko Atiku Abubakar, da wanda ya ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa mutum na ya ɗauko albasa, wanga ya ɗauko tumatur, wanga ya ɗauko sure, sai wani ya ce da tumatur ɗinka da surenka haramun na, albasa ta halat. Kaga in kana imai kalema mai kashi. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, in kana Bola Tinubu ka, wallahi yi abinka, baka saba ma Allah ba, baka saba ma manzon Allah ba. Ka gamsu cewa Bola Tinubu ka gamsu da shi, jefa mai ƙuri'a. Ka gamsu Atiku Abubakar ka gamsu da shi, jefa mai ƙuri'a. Ka gamsu Rabi'u Musa Kwankwaso ka gamsu da shi, jefa mai ƙuri'a. Ijtihadin ka daban da ijtihadi na. Abinda aka so dai zai ina da hujjar da zan ba Allah. Yau ku diba abin kunya a birnin Kano fa, an ka samu matan wani babba arewacin Najeriya, kusan in ce babba Najeriya, mata ce ta haɗu da wani ɗan siyasa, sun kai sa'in sa, sun kai faɗa tsakaninsu. Tsakaninku da Allah, daidai na mace ta yi faɗa da namiji? ‘Yan siyasa dukkaninsu haka nan suke, mafi yawan su ba tarbiyya gare su ba. Amma abin da nika son yi muku ishara, matsayinta na matar aure ta yi faɗa da namiji, kuma a samu malamin addini wai ya zo ya bunta yana kwamfiyar da ɗinta da Aisha matar manzon Allah. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi wani malamin addini ya ce manzon Allah sai ya dibi Aisha ya ce ita tafa Aisha, sai ya ce ita ma fa Aisha ce. Wato saboda jinjina mata yanzu da matar manzon Allah aka kwamfiya da ɗinta. Me yasa wai tana aika ma mallamai sako? Don Allah, lalacewa ta yi lalacewa ko ba ta yi ba? Mu abinda muka cewa 'yan siyasa ya kamata ku zan kuna da tarbiyya. Don musamman na ga abinda 'yan siyasar Kano sun kawa Malam Lawal Sha'ibu Turayum, wannan abinda sun kai rashin tarbiyya na kuma bai dace ba. Tare da cewa ni ina da fahimtar bayanan da Malam Lawal Sha'ibu yayi, ban tare da su, amma dan adam na yana da alkhairai sun hi dubu dan yayi kuskure guda. Domin abin da yasa ban tare da su, kamar wasu sirruka na waɗanda bai dace ya faɗa ma duniya ba, ya taho ya faɗa ma duniya. Kuna fahimta? To amma yanzu tsakaninku da Allah, wannan bayanan da sun ba da dama na a ci mutunci ne. Amma ku zo ku ga yadda 'yan siyasa ke cin mutunci ne. Mu abin da muka cewa, muna roƙon Allah, duk wanda alkhairi wannan ƙasa Allah ka bashi. Ko da ba mu so ne, Allah ka ɗauko shi ka ba mu shi. Allah, wannan ƙasa Allah ka gyara muna ita. Allah, duk wanda ka nuhin in ya hau mulki ya kira su Bello Turji ya tambaye su me kuka so a yi muku, ya Allah, ko 12 na rana kaka kai shi zabi. Ya Allah, kahin 10 na sahi zuwa ya karyo mai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Akwai shubha kahin ku tashi. Akwai shubha. 'Yan siyasa sun bi duk hanyar da suka bi su ga baya ga malamin addini Malam Musa Ayuba Luko, abu ya gagara. In ba ku manta ba, ba a daɗe ba an kai haɗin baki tsakanin wasu munafukan ahli sunna da 'yan bid'a. An kai kulli kulli da nuhin dai a ga baya garai, ba a samu ganin baya gare ba. An ka yaɗa cewa yana zagin Shehu Usmanu. An ka kalubalance su su kawo inda ya zage Shehu Usmanu, sun kawo. To duk wannan ta wuce, yanzu kun san inda an hakoma.
Yanzu ta'addanci da 'yan ta'adda ka yi, yanzu sai an hakoma kuma an ka yi amfani da wasu Fulani, an ka ce wai Malam Musa Ayuba Lukuwa yana haɗa kai da hukuma, yana zaluntar Fulani. Kun san saƙon da ake son a basuwa? Abinda ake son a basuwa, sai a laɓaɓa a kashe Malam Musa Lukuwa, sai a ce faɗa na wallahi tsakani ne da Fulani makiyaya. Muna ganin ku, muna hukan Allah. Yanzu don Allah, in dai ba jaki kake ba, in dai ba jaki kake ba, bakin jahili, Malam Musa Ayuba Lukuwa tsakaninku da Allah yana da shiri da gwamnati? To in wani ya zo ce yana haɗa kai da hukuma, yana zaluntar Fulani, in kana bi tataccen makaryaci, ka zo ka samu wannan. Sun zo ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, su ƙone mai kayan gona, duk dai don a kassara shi. Abin bai yi ba, gwamnatin jihar Sokoto ta hito ga hili ta amshe mai gonaki, duk dai sun aka yi a ga ya kasa. Cikin ikon Allah kuma yana nan, duk abin da yake yana yi bi iznillah. Muna roƙon Allah ya kare mutuncin wannan malamin. Malaman sunna, Allah ya kare mutuncin su. Mu ƙohan mu buɗe take, duk wanda ka ganin ka ba mu san abin da yake shiryawa ba, ya daɗe duk. Wallahi babu wata rayu ba wanda adda rayuwa biyu, ko akwai? Saboda haka wallahi shirye muke mu mai da martani. Don haka in kai a ce ka zauna, to zauna lahiya a kashe ka. Kai yanzu akwai ma wani dan siyasa da zai hito ya ce ma shi zaman lahiya? Ƙarya suka yi, ba zaman lahiya suka so ba. Gashi na ana kashe mu, suna can suna campaign. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la